Da mutane akan addini, wa za a bauta? Allah za a bauta ko ba Allah za a bauta ba? To yawanci akan ce ba za a bauta wa Allah ba saboda kada a bar abin da iyaye da kakanni suke kai. Wannan shine mafi yawancin hujjojin waɗanda suka gabata daga cikin waɗanda suka bauta wa wani Allah. Haka nan kun ga ana karo tsakanin masu ƙoƙarin koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda ba sa koyi da sunnarsa ko ba su damu da ita ba. Shi ma wannan abin da aka saba, haka muka taso, haka muka ga ana yi, haka mu ma muke yi, to ba yadda za a yi wani ya zo mana da wani abu saɓanin abin da muka ga ana yi muka saba. Daga nan sai rigima ta tashi. Kai da kake ƙoƙarin karantar da abin da ya tabbata daga annabi, sai a ce kai ne ka zo da bid'a ko kai ne ka zo da sabon abu. Duk abin da yake addini ne ko an alakanta shi da addini, in dai ba shi da asali a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ya kamata a ce bid'a. Bai kamata a ce abin da aka saba da shi kawai haka ake yi a unguwa ko haka ake yi a gari ko haka ake yi a ƙasa ya zama shine abin da za a ce shine sunna. Wannan shine an dawo da sama ta dawo ƙasa, shine qalbul umur, a jujjuya al'amura. Abin da yake shine daidai a ce ba shine daidai ba, daidai din kuma abin da yake ba daidai din ba kuma a ce shine daidai. To wannan shine. Saboda haka mutanen Fir'aun sun ce da Annabi Musa su ba za su bi shi ba, saboda in sun bi shi zai ɗauke su daga abin da suka ga iyayensu da kakanninsu suna yi. Shine abin da ake cewa da shi little fitana. Wannan little fitana ɗin nan fi'ili ne na allaftu. Shi kuma allaftu abin da ake nufi da shi shine as-sarfu. In kana kallon yamma, idan aka juya fuskar ka ta koma gabas, an maka sarfu. Amma kuma asalin abin kenan. Sannan in aka juyar da zuciyarka, ita ma ana cewa da ita sarfu. Shi sa daga cikin tsafe-tsafen da ake, akwai wani tsafi da ake cewa da shi sarfu, akwai kuma wanda ake cewa da shi al'afu. Shi sarfu shine kana son wani abu, a yi maka abin da zaka ji ka daina son sa. Afu, ba ka son wani abu, a yi maka abin da zaka ji kana son abu ta hanyar yin tsafi. Wannan an fi yin sa a wajen raba tsakanin miji da mata ko tsakanin aboki da aboki, a raba tsakaninsu, wanda Alƙur'ani ya zo da wannan maganar da yake magana akan wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sai yake cewa wa yata'allamuna minhu ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wannan at-tafriq bainaz zawjayn yakan zama a yi shi ta hanyar asarf, a sawa ne ji ya tsanuwa ne ko wance ta ji ta tsanuwa ne. Shi kuma al'afu, a janyo zuciyar wani ko wata ta ji tana son abin da ba ta so a da ko shi ma baya so a da. Wannan duk nau'i ne na tsafe-tsafe wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Sai Qur'ani ya yi amfani da wannan lafazin na laftu lital fitana domin ka juyar da mu. Wata kuna lakum al-kibriya'u. Shi al-kibriya'u a nan abin da ake nufi da shi as-sultanu wal mulku wash sharaf. Watan Fir'aun da shi da mutanensa suna jin tsoron kada su dawo ƙasa, Annabi Musa ya koma sama. Tunda idan aka yi da karɓi da'awarsa, aka ce a bauta wa Allah shi kaɗai, to su waye za su bauta Fir'aun? Babu. Umarnin da yake bayarwa na cewar shine Allah ko shine abin bauta, ina cewa ma bai san wani abin bauta in ba shi ba. To kun ga wannan umarnin ya ƙare. Sannan ta son mulki. Me yasa kake son mulki? Sai ce yana son ya samu fawa, yadda in ya to za a dare, sannan hannunsa ya koma yadda yake. Kuma wannan ba haske ba ne wanda za a ce kamar ko an burshina wata hoda ko an kwaɓa wata farar ƙasa an sa, balantana a ce a'a lalura ce a hannun. Abu na biyu daga cikin abubuwan da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi, ya zo musu da kwagirin da yake amfani da shi. In ya sake shi sai ya zama maciji, ya yi wutsul-wutsul ɗinsa inda maciji yake, sannan kuma in Annabi Musa ya ɗauke sai ya koma sanda. Wannan kenan. Sannan ya zo da wata mu'jizar A lokaci guda duk wani Baƙibɗe wanda bai imani da Annabi Musa alaihi salam ba, idan ya zuba ruwa a kofi ko a kwano, in ya ɗauko zai sa a bakinsa sai ya zama jini. Kuma ko da wanda ya guntsa a bakinsa ya ɗura masa, ya masa ɗura irin wanda ake tattabara, zai fito daga bakin wanda zai ɗuran a matsayin ruwa, yana shiga bakinsa ya koma jini. An musu ruwan ɗango, shine fara, shi ma wannan mu'jiza ce. An musu ruwan kwarkwata, kun ga wannan babban musiba ce, a sauko da mutane ruwan kwarkwata ko ruwan cinnaka aka yi maka. Da kwarkwata dai ai cinnaka ya fi cizo, amma kwarkwata ta fi nuna ƙasƙanci. Dan a yanzu duk mutumin da ka gan shi da kwarkwata a jikinsa, to ya kamata a ce to Allah ya tsare mu. Ya nuna ko dai akwai muguwar ƙazanta ko akwai baƙin talauci. Kuma duk waɗannan abubuwa ne wanda ake gudun su, ake neman tsari da su. Fir'auna ya ce sai Fir'auna ya ce ituni bi kulli sahirin alim, ku zo min da duk wani ƙwararren matsafi. Alim a nan gurin ana nufin alhazik, wanda ya ƙware ya iya tsafi. Za a zo a gwada tsakanin tsafin matsafan Fir'auna da mu'jizar Annabi Musa alaihi salam. Domin shi Fir'auna da mutanensa a tunaninsu Annabi Musa ya je ya koyi tsafi ne fiye da yadda mutanensu suka iya. Falamma jaa as-saharatu, yayin da taron matsafan da aka tura wa goron gayyata, wanda Allah ya ba mu labari, wa arsil fil madaini hashirin, aka tuttura saƙo da takarda cewar shugaban ƙasa yana gayyata duk wanda yake jin ya iya wani tsafi, ana gayyatarsa, domin za a ƙure wani wanda izo da abin da ya saba da abin da ake kai. Kuma a nan gurin za mu fahimci cewar baya halatta saboda dawo da wata al'ada, duk mai raunin zuciya wanda yake son ya ci banza, baya son ya je ya sha wahala, sai je gurin sai ce da Allah laƙanin da nake so a bani. Shikenan duk sai aka ce a kashe mutane zuciyarsu, su daina sana'a, su daina neman na kansu, kamar yadda aka kashe wa da yawa daga cikin matasanmu zuciya ta hanyar waɗannan kuɗaɗe. Wani nazari da na ga wani yayi akan wannan, tunda munasaba ce, cewar akwai manya-manyan kamfaninnika na ƙasashen duniya wanda suke buƙatar wanda zai tallata musu hajarsu. To akwai waɗanda suka ɗauki wannan gabaran tallan wannan hajar, kuma an yi amfani da waɗannan kuɗaɗen na shinku, kuɗaɗen marmashi, an ta tallata irin wannan hajar. To sakamakon yadda mutane suka karɓi abin, aka yi ta tallata abin da ake so a tallata, sai kamfaninnukan aka yi musu kyauta irin tasu, aka ɗan musu kyaututtuka. Bayan an musu kyaututtuka, su kuma sai suka samma waɗanda suke tara waɗannan abubuwan a cikin wayarsu. Kana zaune sai ga 100,000 ta faɗa, 200,000, talla ne kai ma ka yi, saboda haka an baka la'ada. To daga wannan lokacin tunda buƙata ta biya, za a ci gaba da yi? Ba za a ci gaba da yi ba. Na ga malamai a wannan zamanin a cikin fiqhun da ake cewa da fiqhun nawazil sun ta ƙoƙarin su yi bayani akan cewa shin wannan in kuɗi ne za a iya amfani da shi ko ba za a iya amfani da shi ba. An kawo hujjoji, an kawo sharuɗa da ƙa'idoji yadda za a iya zama kuɗi wanda za a yi amfani da shi. Wannan ba dai mahallinsa ba ne, amma waɗanda suka shafi suke da alaƙa da irin wannan harkokin na tattalin arziki da kuma yadda suke kallon abun, ko dai ta fuskar addini, yadda abin zai iya zama daidai ko zama ba daidai ba. Abu ne musulunci bai yarda da duk wata mu'amala ta garari ba. Duk sana'ar da za a ce za ka ƙirga riba ba za ka ƙirga asara ba, to akwai matsala a cikinta. Musulunci ma bai yarda da ita ba. Shi sa aka hana cin kuɗin ruwa, saboda duk wanda zai ci kuɗin ruwa shi riba kawai zai ta ƙirga, ba zai ƙirga asara ba. Yanzu wanda ya ƙi zuwa kasuwa ya je ya sanya kuɗinsa a cikin fixed deposit account da ake yi, me za a ce da shi? In ya saka naira miliyan 100, bayan kwana 30 za a bashi kaza. Haka ake yi ko? To aikin mai yi, aikin mai yi za a ƙara masa kuɗi, kawai ya ajiye kuɗi sun yi kwanaki a ƙara masa.
Sai wani ya ce a su ma bankuna ai juya kuɗin suka yi, ta wace hanya suka juya? Bayarwa suka yi aka siyo kaji aka siyar, ko aka siyo raƙuma, ko aka siyo motoci, ko aka siyo gidaje, ko aka siyo kayan abinci aka sarar aka ci riba, ko ta hanyar wani shi ma ya zo ya karɓi bashi ya ce zan ƙara muku kaza, shi ya je yi wahala sannan ku kuma ya ƙara muku ba kuna zaune. Saboda haka duk wata hanya da mutum zai samu kuɗi a banza, musulunci bai yarda da ita ba. Shi sa aka hana zaman banza, aka hana zaman kashe wando. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi masu sana'a. Wani ya zo ya ce da shi yana cikin halin ƙaƙanikayi, zai yi bara ko a barato masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nawa ne a hannunka? Yace ma abu kaza. Sai ya ce to je ka wannan abun ka je ka siyo gatari, ka siyo igiya, kar ka ƙara zuwa nan gurin, ka dinga shiga daji kana yiwo itace kana siyarwa. Sai bayan wasu kwanaki ya dawo, Annabi ya ce yaya? Sai ce a yanzu wannan abun da ka ce da ni da sai igiya da sai gatari ya zama kaza. A hankali a hankali sai zamanto ya tara. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da zai yi da wash ɗin da zai yi, mala'iku dinga lazimi don ya samu kuɗi, ba a ce za a bashi komai ba. Kaga dai lazimi ne ko istighfari zaka zauna masallaci ka ki zuwa ko ina, baka da kunun da zaka sha, baka da ruwan da zaka sha, baka da abin da zaka yi wanka ko kai wanki ko ka kula da iyalinka. Wannan zikirin da kake sabon Allah kake yi. Kun ga dai zikiri ne, saboda ka tozarta kanka kuma ka tozarta wani. In kuma haka kake so ka yi, sai ka tara abin da zai ishe ka kwana ɗaya, biyu, uku, sai ka je ka kwana 3 a masallaci. Bayan kwana 3 in sun ƙare sai ka sake fita, ka sake nemowa. In kuma wanda ya ce to abin da nake so da kai, ni na yadda ka daina zuwa ko ina kai ta istighfari, zan dinga ciyar da kai. Aka ce duk istighfarin da kai shi kake yi wa, shi ne yake nemowa ya baka. To ana son ko za a tallafa maka, kai ma ka ɗan tallafa. Ba a son mutum ya zauna bai ɗan motsa ba. A dai din da nake so mu kai gare shi shine duk wata muguwar al'ada bai kamata a yi bikin tunawa da ita ba, musamman abin da yake da alaƙa da jahiliya, abin da yake da alaƙa da wani addini. Shi sa malamai suka yi magana akan rashin halaccin musulmi ya halarci bikin Kirsimeti. Suka yi magana akan musulmi bai halatta ije ya halarci wani idi da ake cewa da shi idin Nairuz ba, biki ne wanda maguzawa suke yi. Sannan aka ce bai halatta musulmi su je su halarci bikin da ake yi na amaryar ruwa ba, wanda Misrawa suke yi. Akwai watan da in ya zo ake zuwa a je bakin kogi a sami yarinyar da tafi kowace kyau, a yi mata ado, a tankaɗa ta cikin ruwan ta mutu, saboda ana tunanin in aka yi haka ruwan zai kawo. Duk irin wannan al'adun an hana mutum ya je ya halarce su saboda sun ci karo da na addinin musulunci. Yanzu Ka'aba kafin zuwan musulunci, sanda aka gurɓata tauhidi aka lalata addinin, ba an zuba mata gumaka ba? Da Annabi ya zo ai ya rushe gumakan. Wani matsafi ka ce gwada tsafi ka gani. Aka ce Annabi Musa ba umarni yayi ba, ya ce ku yi tsafi, a'a ta'ajiz ne yake nuna musu, ya ce ku yi mu gani. Ba wai umarni yake ba su na cewar ya halatta musu ko ina ganin ba laifi ba ne su gwada tsafi. Kuma wannan shine daga cikin dalilan da aka kafa hujja da su akan cewar baya halatta a yi bikin nuna tsafi ko da iri. Saboda in ka ba da damar a yi bikin nuna tsafi, kamar ka halatta yin tsafin ne, kuma ka ba da damar a ci gaba da tallata tsafi. Kamar maganar Ƙur'ani da Larabawa suke kokwanton kasancewarsa daga Allah, aka ce da manzon Allah ya ce da su fa'atu bi suratin min mithli.